Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zurfin Ciki, kashi na 5. Kar ku manta, idan zuwan ku ne na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Dan Allah kada ki kuma furta haka Abba ya ji. Kai ni da za a ce in zaɓa tsakanin Ummi da Abba, na rantse Abba zan ɗauka. Bata jira abin da tsohuwa za ta ce ba, ta yi ciki abinta. Tsohuwa ta gama 'yan mitocinta ta shiga ɗaki. Kwana biyu kamar gaske, Ummi an nutsu, amma abin da ya takura mata na ɗaukewa sai Ummin ku ta ci gaba da gashi. Sai ma abin da ya ƙaru. Abba ya ɗaga ido sama yana kallon wasu tsuntsaye suna ta shawagi a sama. Zuciyarsa tana cikin matuƙar damuwa sakamakon shishsheƙan kukan da Bishira ke yi. Bata san cewa ya fi ta damuwa da tafiyarsa Kaduna ba. In ma da ta ita ne da sauƙi, tunda gidansa da waya zai iya zuwa telefon na bakin titi ya kira ta. Damuwar shi umman shi ta katse shi. Yanzu Abba haka zan daina ganin ka? Ya sake tausasa murya, haba Bishira. Ina Kano ina garin Kaduna? Ta ce tabɗi, ni fa dalilin kuka na taron matan Kaduna nake ji. An ce kwarjini gare su. Kawai ka je ka samu wata ka manta da batuna. Ya yi murmushi, Bishira kenan. Kada ki ɗauka son da nake miki mai rauni ne da har zan canza wata da ke. Ni dai ki min addu'a. Ta ce sam ban yarda da wannan zancen ba. Ni dai bari in kira antina, mijinta zai iya taimaka maka a bakka a Kano. Kafin ya ce komai ta yi ciki da gudu, ya yi ‘yar dariya. Bishira tun da ya ce Kaduna aka tura shi duk ta damu. Anti ta fito daga kicin, Bishira ta ce anti ki zo in ji Abba. Anti ta dube ta, zo. Bishira ta kama hannunta, don Allah anti taimako za ki mana. Zo ki ji. Kan kujera suka zauna. Sannan Abba ya gaida anti cikin girmamawa. Bishira ta dube shi, ka faɗa mata. Abba ya ce me? Ta ce anti kin ga fa Kaduna aka tura shi. Ni kuma wallahi ba zan so ya je garin nan ba. Anti ta sa dariya, to yanzu so kike yi ya ƙi zuwa ko so kike ya tafi da ke? Ta ce ni so nake ki yi ma Abban Nasir bayani. Na san ba zai rasa sanin wanda ya sani ba. Abba da anti suka sa dariya. Ya ce kamar yaya? Ta ce yi magana a bar shi a nan. Suka sake tantsirewa da dariya. Ta yi fushi ta miƙe fuhu ta nufi cikin falo. Anti ta ce Bishira tana matuƙar son ka, don Allah ka kula da ita. Ya kalle ta ya sunkuyar da kai ya ce ni ma anti ina son ta. Kuma tuni na sa manya su san zancen saboda in sami nutsuwa. Amma ta ce tana jin tsoron mamanta. Anti ta ce eh to dole ta ji tsoro don ba dole ba ne hajiyar mu ta yarda. Amma shi babanmu ba shi da matsala. Abba ya ce to ni dai zan tura a kowane lokaci. Dan Alhaji na ya yi min magana tun kafin na tafi camp ɗin nan. Anti ta ce to in kun tashi fa ba gurin shi za a tura ba. Gurin ƙanin shi ne da ke Jakara. Amma kafin hakan sai an nemi izinin Alhajin mu ɗin. Abba ya ce to ni wa zai shige min gaba wajen neman izinin? Anti ta ce Abban Nasir zan sanar da shi insha Allahu. Har wannan ɗin ma batun sabis ɗin naka zan mishi bayani. Cikin murna Abba ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi anti. Ta ce ba komai, ta miƙe. Bari in turo ta don na san tana can tana cika sai ka bata baki. Ya yi ‘yar dariya tare da cewa to. Ta zauna tana kumbure-kumbure, ya ce haba tawa, har yanzu baki wuce ba. Ta sake kau da kai gefe ya ce to shikenan. Yanzu dai na fasa barin Kaduna. Ta dube shi da sauri, ka fasa barin Kaduna fa kace. Ya yi ‘yar dariya, auna manta. Ke ce duk kin ruɗa ni. Cewa zan yi na fasa barin Kano. Da shimfiɗa ƙwallonta ta ce to shikenan. Ya ce na ji daɗin kiran anti da kika yi. Ina ganin nan da ‘yan kwanaki su alhajin ku za su sani. Allah ya sa a ce an bani ke wayyo daɗi. Ta tuntsire da dariya. Ba na zata cewa za ka kai ni murna a ranar. Ya miƙe zan tafi, ta ce tun yanzu? To ka ce ina gaishe da su Umma. Ya ce kullum sai ta ce in gaishe ki da kyau, amma ke kin ƙi zuwa gaida ta. Ta ce ka san fa ni ba na iya sakewa da ita, na fi sakewa gurin Umman Bashir. Ya ce kunyar ta kike ji? Ta ɗan taɓe baki tare da ɗaga kafaɗa, ƙila. Ya ce ina mamakin yadda kike saba da Umman Bashir alhalin Umma na ta fi sauƙin kai. Ta ce ga wannan ƙanwar taka mara kunya, ya yi ‘yar dariya saboda tuno abin da Ummi ta yi musu. Ya ce a hankali. Za ki saba da halin Ummi, ta dube shi. Tun ranar da na soma ganin Ummi ɗin nan fa ban taɓa jin cewa ina son ta ba. Ran shi ya ɗan sosu har ma ya gimtsa fuska. Amma bai ce ƙala ba. Lura ta yi da ɗan canjawarsa, don haka sai ta ce kai min afuwa in na ɓata maka. Nan ma bai amsa ta ba, illa sai da safe da ya ci. Tamkar Alhaji ya san yadda Abba ya yi da antin Bishira. Da safe Abba ya je gaida shi ya ce babana, zuwa yanzu ya kamata a ce mun shiga maganar ku da yarinyar nan. Abba ya sunkuyar da kai tare da cewa Dama gidan antinta da na je mun yi zancen. Yanzu dai sun ce sai an nemi izinin shi baban nasu. Ta ce mijinta zai masa magana. In ya so sai ku ji ranar da za ku je ɗin. Alhaji ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu. Yanzu yaushe za ka tafi Kaduna? Kafin Abba ya bashi amsa ya ci gaba da cewa ban so ba sam da wannan yin nisan da za ka yi da mu Abba. Abba ya ce ina hasashen cewa za a bar ni nan Kano da yardar Allah. Bisa ga taimakon mijin yaya yarinyar da nake zuwa gurinta. Alhaji ya ce to Allah ya yarda. Sannan an faɗa ma lokacin da za mu gana da waliyan nata sai ka sanar da ni. Abba ya ce to. Alhaji ya ce ina son mu ɗan yi bincike kan yarinyar, amma mahaifinta sananne ne ana ta yaban shi. Abba ya ce to. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 2:30 Alhaji Ibrahim wato Abban Nasir mijin Anti Farida ya sami surukinsa a gida. Bayan sun gaisa ya tambayi 'yan jikokin shi. Sai Alhaji Ibrahim ya ce suna lafiya. Dama maƙasudin zuwa na shine akwai wani yaro da ke zuwa gurin Bishira. Yawanci gidan mu suke zance. To gaskiya na yaba da hankalin yaron, sannan ya damu yana son ya turo iyayensa. To shine na ce bari in neman mai izini tukunna. Mahaifin Bishira ya kalli surukinsa ya ce Aisha ko Bishira? Abban Nasir ya ce Bishira ce. Ya gyara zama. Bishira ta gama sakandare ne? Abban Nasir ya ce ai Alhaji ba yana nufin a yi auren yanzu ba ne. A san da shi ne. Alhaji ya ce ba na haka, ka sani sai dai ta yi abu ɗaya. In karatun karatun, in auren auren. Ibrahim ka san wani abu ɗaya? Lokacin da ka sa yarinya ta soma tsaya da saurayi bayan tana karatu. Musamman ma irin Bishira, irin wadda ta san tsari na amma ta danne ta turo min saurayi. To gara a yi mata auren. Domin doguwar soyayya ba ta da ma'ana. Ƙarshe sai wata shaida ta biyo baya, ballantana Bishira tana da rawan kai. Ya matsa kusa da wayan tangarawan wadda take zaune take amfani a ɗaukacin gidan. Ya danna lambobin sannan ya kira Hajiya. Ta amsa daga sashinta, ya ce Bishira na ciki? Ta ce tana nan. Ya ce ki turo min ita. Ta ce to. Gaban Bishira ya faɗi ganin mijin yarta a gidan, don ta san abin da ya kawo shi. Ta zauna can gefe, Nana Dadi ta gaisar da Abban Nasir. Mahaifinta ya ce na san kin san dalilin zuwan Ibrahim ko? Kanta a ƙasa ta ce a'a. Ya ce to saurayin da yake zuwa gurinki ne yake son ya turo magabatansa. Kuma na san kin san da batun. Kuma na san kin san da batun. Sai dai ina son ki san abu ɗaya. Ba na son doguwar soyayya. Da zarar na gama bincike na akan yaron wanda shari'a ta ce, in na gamsu to fa zan aurar da ke. Can ki ƙarasa karatun a gidan mijinki. Alhaji Ibrahim ya ce yaron ya ce shi ba dole sai an yi yanzu ba. Nufin shi a amince mishi. Shi kuma zai jira har ta gama makarantarta. Alhaji ya katse shi ta hanyar ɗaga mai hannu. Ibrahim kai dai shaida ne. Ba na haka. Kuma ba a haka da ni. Ya ce auren ‘yata fa kake yi. Ka san tsari na. Ibrahim ya ce na sani Alhaji. Ya ce na sani Alhaji. Ya ce yauwa. Ina nan ban canja ba. Ya ce yanzu abin da nake son ka da shi kafin na amince da zuwan iyayen shi. Ya dubi Bishira ya ce kina son shi kin amince da shi? Ta ce eh. Ya ce tashi ki tafi. An gama magana. Kai kuma ina son ka shiga unguwa uku ka bincika min komai na labarin yaron da usulin shi. Alhaji Ibrahim ya ce an gama. Ya ce na so a ce ta gama karatu don sai an yi sa'a za ta ƙarasa. Amma hakan zai fi min akan dogon soyayya kafin in zo ina jin haushi. Ibrahim ya miƙe to ni zan tafi. Alhaji shi ma ya yunƙura zai tashi sai waya ta kama ruri don haka suka yi sallama ana. Ummi ta shiga gida daga makaranta take. Akuyan Umman Bashir ta gani a cikin gidansu tana musu ɓarna. Da sauri ta koma ta saka sakatan gidan sannan ta dawo. Ta kama akuyan ta kai ta bakin famfo ta tara kanta sai kuka akuyan take yi. Umman Bashir ta jiyo daga gidanta. Da sauri ta fita ta zo tana buga gidan tare da masifa. ‘Yan baƙin ciki mahassada yanka min akuyan za ku yi? San Ummi bata ji ba don gidan ba kowa. Umma ta je sheƙa can gidansu, hatta kuma tsohuwa ta je gaisuwa nan mutuwa kusa da su. Sai da ta ga akuyan ta galabaita sannan ta janyo wata leda ta ɗaura mata a bindi. Sannan ta sake ta, akuyan ta tashi da gudu ta yi hanyar fita. Ta ce shegiya, gobe kya kuma zuwa ki buɗe mana abinci ki ci. Ta je ta buɗe ƙofar ta jiyo muryar Umman Bashir. Don haka sai ta cire sakatan sannan ta ɗan san mata ƙofar akuyan ta yi waje da gudu saboda ledar da Ummi ta ƙulla mata. Sai take ganin kamar binta ake, don haka ta nausa cikin unguwa da gudu. Umman Bashir na ganin akuyar ta yi fitan bindiga sai ta bi tana cewa ku tare min. Ummi ta koma ciki tana dariya. Ita kuma Umman Bashir ta iya ta samu aka riƙo mata akuyanta aka kwance leda ta riƙo ta zuwa gida. Tana isowa ƙofar gidan Umma na isa. Ta ce ‘yar baƙin ciki kun kama min akuya kun jiƙa ta za ku kashe min. To ta Allah ba taku ba. Umma ta ce akuya kuma wani iri? Ni ba na gidan dawowa ta kenan. Ta ce kina nan munafuka.
Umma sai ta shige gida, amma duk da haka Umman Bashir ta bi ta ciki. Ta ce sai ta doke mace akan akuyanta. Ta shige ɗaki can ƙurya ta samu Ummi kwance, ta ce ke uwar 'yan ɗaukan magana. Ke ce kika jiƙa mata akuya? Ummi ta ce cinye min abinci ta yi. Nan Abba ya riske ta tana ta tsine tsine ya ce me ya faru? Ta ce ja can ka bani guri. Dan baka san darajata ba. Banda an raina ni yaya za a kama min dabba a jiƙa? In nayi magana sai a maida ni mahaukaciya ko haƙuri ba za a bani ba. Abba ya ce to ki yi haƙurin, insha Allah ba za a ƙara ba. Ta ce ba zan haƙura ba tunda in ta mutu ni ke da asara. Umma ta fito ta ce to yanzu ya kike son a yi? Ni dai ba na nan, Ummi ce da wannan tsiya. Wai ta same ta ta cinye mata abinci. Umma ta ce kin san halin Ummi kuma ni ma haƙuri nake da ita. Ta ce to ni ba zan yi haƙurin ba. Umma ta binciko Ummi ta hankaɗa ta. Ga ta nan ki rama mata. Ta juya cikin ɗaki ta kama harkokin gabanta. Ba kunya ta kama Ummi tana ta jibga. Abba takaicin mahaifiyar shi ya cika mai zuciya, amma ba shi da damar cewa ta bari. Shin ba za ta yi tunani ba ta kama 'yan matan da ta riƙe mata ɗanta riƙon adalci da amana tana duka haka? Sai da ta gaji don kanta sannan ta fito. Abba ma fita ya cikin takaici. Ummi kuwa ta yi ta yi har tsohuwa ta dawo. Ta same ta zaune tana darsan kuka. Dama ta ci karo da Abba waje. Ta ce mai sunan malam ka dawo za ka kuma fita? Ya ce um. Ta ce muskilin banza sai ka ce mai ciwon haƙori. Ta ce mhm, daman tun da na ga ya fita yana ta muzurai na san ya yi zalunci. Kai na gaji da halin mai sunan malam. Umma ta ce ba ruwan shi. Ummi ta ƙara sautin kuka ba Umman Bashir bace ta zo ta yi min duka? Me kika yi mata? Wai dan akuyan da ta zo ta cinye min abinci shine na jiƙa ta da ruwa. Shine ta zo ta yi min duka kuma gashi ban ci komai ba. Kala bata ce ba ta juya sai gidan Umman Bashir. Ta same ta tana sinke kayan miya. Ta ce ke Sahura saboda baki da mutunci shine zaki zo har gaban uwarta ki daka. Sahura ta ce na dake ta kan me za ta jiƙa min akuya. Ta ce wani shegen ne ya ce ki saki akuyan ki har ta je ta ci mata abinci? To ka shaidin ki mara mutunci da baki san girman na gaba da ke ba. Bashir ya fito ya ce a'a tsohuwa ki daina zagan mana uwa cikin gidanmu. Ta ce iye ka zo ne ka nuna min rashin tarbiyyar nan kaka? Nan har wata uwa gare ka? Nan fa sa'in sa ya tsarke tsakaninsu. Umma ta ji wasu ta rasa yadda za ta yi. Sai ga Abba ya shigo. Yauwa Abba shiga gidan can ka lallaso min tsohuwa. Ta je ka shaidi an taɓa ƴar gwal ɗinta. Ta dubi Ummi ta ce duk akan mara jin maganar nan. Ni na ji daɗin dukan da ta yi mata. Dan dukan alhaki ta yi, banda zalunci ya za ta kama dabba ta jiƙa. Abba ya fita ba tare da ya ce ƙala ba. Abba na shiga gidan. Daga Bashir yana tsigale tsohuwa tamkar zai kai mata duka. Abba ya ɗaga hannu ya yanka wa Bashir mari. Sannan ya ce tsohuwan sa'an ka ce da za ka dinga yi mata wannan faɗan. Ya dubi Umman Bashir dan Allah ki yi haƙuri sannan ya ja hannun tsohuwa. Shi kuma Bashir yana ta zagin Abba yana cewa Allah ya isa. Umman Bashir ta ce Abba tir da haihuwanka kuma ina gab da tsine ma. Cak Abba ya tsaya kalaman mahaifiyarsa sun shige shi. A hankali ya saki hannun tsohuwa ba tare da ta san ya tsaya ba. Dan sababin da take yi ya ja hankalinta. Ya juyo har gabanta ya ce dan Allah ki yafe min, ki yafe min. Ba tare da ya jira amsanta ba ya fita. Bai ji muryanta ba amma ko da bata yafe mai ba jikinta ya yi sanyi. Da yamma bayan su Alhaji Babba sun dawo daga kasuwa sai suka shiga gidan gaida tsohuwa. Nan ta sa musu kuka suka ruɗe tare da faɗin me aka yi mata. Cikin kuka ta ce ni Sahura za ta yi ma rashin mutunci tare da ɗanta Bashir. Nan ta koro musu bayanin komai. Alhaji dai suka yi ta bata haƙuri. Alhaji Ƙarami ya ce shi kam dole ne ya ci mata mutunci. Daga ita har Bashir ɗin. Alhaji Babba ya ce kada ka je mata da tashin hankali. Nasiha za ka yi mata, shi kuma Bashir ya girmama yayansa. Abba kuwa yana fita sai ya bar layin don ɓacin rai. Ɗakin Ahmad ya je ya kwanta duk da cewa Ahmad ɗin baya nan. Tunani yake ta yi akan mahaifiyar shi, yadda ta rintse ido da al'amarin Umma da Alhaji, tare da alkhairan da suke mata. Alhaji Ƙarami cikin takaici ya shiga gida, da Bashir ya soma yin karo, nan take rufe shi da faɗa. Sahura na ji ta taso cikin masifa kada ya zagan mata ɗa. Dan ya nemi tare mata mutunci. Alhaji ya ce har wani mutunci ne da ke wanda zai kare miki? To da kina da mutunci za ki tunkari mahaifiyata ki mata cin zarafi. Ta ce har gidan nan ta shigo saboda na daki 'yar gwal ɗinta. Akan wannan mara mutuncin yarinyar za ta zo ta zage ni? Umma ta ce wa Alhaji Babba, ka fito gashi can fa Alhaji Ƙarami rigima ta kaure tsakanin shi da Umman Bashir. Da kyar Alhaji Babba ya kashe wuta. Abba da ya dawo ya ji hayaniyar mahaifin shi sai ya ƙara barin layin. Sai can 11 na dare ya dawo ya kwanta. Da safe yana gaban umman shi yana faɗa mata kalaman da Umman Bashir ta yi masa jiya. Umma ta ce asha kai ban ji daɗin wannan kalaman na Sahura gare ka ba. Sai dai na gode da ka nemi yafiyanta sannan ka kiyaye duk abin da zai sa ta yi maka mummunan furuci. Dan bakin ta dafi ne gare ka. Kada ka ga cewa baka yi mata komai ba to in ta yi maka mugun furuci sai kama ka. Ya ce zan kula. Ta ce yauwa Abba. Sakamakon binciken da mahaifin Bashir ya sa a yi mishi ɗaya da wanda surukinsa Ibrahim ya mishi. Ma'ana halayen kirki da mutuncin iyayen shi da shi kanshi yaron.
Duk da dai an ce musu ba wasu masu hali ba ne, sai rufin asiri da suke da shi. Masu sauraro, a nan ma za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba.